Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'ar wannan gida mai albarka, magani daga Alƙur'ani, yan uwa da abokan arziki, manyan shehunan malamanmu da yan uwa almajirai ƙanana irin mu, muna da kowa fatan alkhairi. To da fatan an waye gari Laraba lafiya, ya gida, aiki, ya himma, ya lamura, jama'a, ya hidindimu. To Allah ya samu dace, ya mana muwafaqa alfarma sayyidul wujudi annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. To masha Allah rabbi ta'ala, masha Allah, masha Allah. To gani ina ɗauke da wani sirri, gagarumin sirri, muhimmi sirri, mujarrabi, babban sirri insha Allahu rabbi ta'ala. Sirri ne mai sauƙi kuma wallahi mai wahal, mai sauƙin aikatawa, ba a shi da wani wahalan aikatawa. Duk wanda Ubangiji Allah ya bashi iko wajen aiwatar da shi, kuma Allah ya bashi mustajaba ko ijaban aka wannan aikin, wallahi alazim, to shi fa daga nan ya samu mafita, ya samu madafa insha Allahu rabbi ta'ala. Sirri ne na samun kuɗi naira miliyan 2.5 insha Allah. Sirri na samun kuɗi naira miliyan 2.5. To amma fa wannan sirrin ya danganta da yanayin ijabar, yanayin mustajabar bakinka. Idan kai sirrin, wala Allah ka samu kuɗin ka gansu a inda kai aikin, wala Allah kuma Allah ya maka buɗi na hanyoyin da kuɗin za su shigo maka. Ya danganta dai da yanayin mustajabanka, kuma ya danganta da yanayin samunka. Amma dai miliyan 2.5 ake samu a wannan sirri wanda ake yi tsawon kwanaki guda 7. Kuma sirri ne na bismillahir rahmanir rahim insha Allah rabbi ta'ala. Wannan sirrin shi ma sirri ne gagarumin sirri ne mai kyau, sirri ne na gaske na ƙwarai insha Allah rabbi ta'ala, wanda idan Allah ya ba ikon jaraba shi kuma abin ya karɓe shi, to insha Allah zai ga fa'idar abin, zai ga biyan buƙata insha Allah rabbi ta'ala. To da farko dai wannan sirrin, da farko zaka samu ƙasar gidan tururuwa. Har yanzu dai ake samu, za a samu ƙasar gidan tururuwa guda ɗaya ɗaya har guda 11 insha Allah rabbi ta'ala. Idan aka samu ƙasar gidan tururuwa guda 11, a daka ta ta yi laushi, a tankaɗe ta, to mai laushin za a samu. Ita za a zo a samu ɗaki da babu kowa, babu komai a ɗakin, kuma ɗaki mara siminti, mara daɓen siminti kenan. Ba wai bangonta ne mai siminti ba ko mara siminti ba, ƙasanta ne, daɓenta ne ake so ya zama ba mai siminti ba. To a ɗakin za a samu, sai a samu farin ƙyalle kamar yadi 2 haka, sai a baza, a shimfiɗa wannan farin ƙyallen, sai a baza wannan ƙasar akan farin ƙyallen. To bayan an kwaɓa ƙasan kenan da turaren kumfai ko daidai gwargwado, za a ɗiga turaren kumfai kunu a jikin wannan ƙasan. To sai a baza ta, sai a rubuta wannan hatimin a kai, sannan a rubuta almalu, ba sai a rubuta adadin kuɗin ba, almalu kawai za a rubuta a ciki insha Allah rabbi ta'ala. Idan aka rubuta almalu a cikin da'irar hatimin, sannan sai a samu, ka samu farin carbi da fararen kayanka, ko da ba sabbi ba ne ba, ana so dai farare masu tsarki masu tsafta insha Allah. To sai ka zo ka abun nan, sai ka zo ka yi wankan ka irin na janaba, wankan tsarki, ka tsaftace jikinka da komai, ka samu farin hulanka da farin carbinka, ka shafe musu wannan turaren kumfe kunu. Sannan sai ka zo ka shiga aikin. Bayan ka yi nafilanka, Fatiha da alamar shara, Fatiha da iza ja'a, ka yi sallama, ka yi wa annabi salati, a taƙaice da ka yi miftahul amal kenan. To insha Allah rabbi ta'ala sai ka zo ka fara wannan aikin. Sai ka fara wannan aikin: bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim. To amma wannan aikin ba shi buƙatar saurin lafazi, ba shi buƙatar saurin karatu, a daidai haka za ka riƙa yin shi, bismillahir rahmanir rahim, kowanne ya fita. Ba wai za a riƙa sauri ana ta tutture shi domin a saba gama da wuri ba, a hankali komai ana so ya fita. Bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim, haka za a yi shi sau 11,111. Haka za a yi wuridin wannan ismi kullum kullum. Adadin da za a yi kenan, 11,111 za a dinga yi kullum kullum tsawon kwana guda 7. Kuma duk washe gari za a sake shashafa wannan kayan turaren kun faikun ɗin nan insha Allah rabbi ta'ala. Sannan ita kuma ƙasan ba sai an sake shafa mata wannan turaren ba, daga wanda aka shafa wancan ranar yayi. Sannan kuma ba a son wani hatimi ya goge har tsawon kwana guda 7 da ba a son hatimi ya goge insha Allah. Ba a son rubutun hatimin su goge, shi za a riƙa aiki da shi insha Allah rabbi ta'ala. Sannan ba a so wani shiga ɗakin da kake aikin har ka gama aikin, kar ka yadda wani shiga ɗakin, kai kaɗai ne zaka na shiga ɗakin. Kuma kai ma kada ka shiga ɗakin sai lokacin da kawai zaka yi aiki ne zaka shiga ɗakin.
Insha Allah lokacin da zaka shiga ɗakin, lokacin da zaka aiki kawai kake iya shiga ɗakin insha Allah rabbi ta'ala. Ga dai sirrin gashi nan, sai a jarraba 'yan uwa, za a ga biyan buƙata insha Allah. Sirri ne mai jarrabe, sirri ne mai ƙarfi wanda 'yan uwa za su yi daɗin amfanuwa da shi insha Allah. Ni fa wannan sirka da nake kawo ta sarifa, na rantse da Allah ina kawo ne, ina kawo sirruka na gaske nake kawowa, billahi azimu. Yanzu akwai wani sirri da na bayar wanda ake samun 500,000 ina wanda ya yi shi sai ya ce min ya yi aikin amma shi kuma ya samu 500 ya samu. Na ce to ya sake aikata sirrin, ya sake buga sirrin, in ya sa'a wallahi zai samu wannan kuɗin, ko kuma ya samu hirzi, wato ya samu jiran kaya, ya samu tsari sosai kafin ya sake buga aikin wallahi kuwa. Amma tabbas ce dai aikin ya samu 500 ya samu, bai samu 500,000 ba, amma ya samu naira 500 ya samu suka ajiye masa. To na ce ya sake aikin. To haka sirka dole sai ana gudawa, wallahi sai ana gudawa, kuma dace ne da muwafaka ne. Wannan sadakar ne kawowa wallahi, kuma sirka ne ma, wannan ƙarar sirka ne ma nake kawowa, dan ina kawo abun da hankalin mutane zai iya ɗauka ne tukunna. Dan in nace zan kawo wasu abubuwan wallahi hankalin ku ba zai ɗauka, za a riƙa cewa kaman ƙarya kake ma kawo wasu abubuwan. To amma mutane wasu suna manta cewa baiwa ce daga Allah, in Allah baka ita to ya aka iya. Allah ne ya kira baiwa, ya ba ita ga wanda ya so. To wasu abubuwan sai ga mutumin da ba komai ba ko ba komai ba, Allah ya bashi abubuwan da kai duk girman ka bai baka ba. To wannan duk iko ne na Allah. Da haka mu dai buƙatar mu shine an kawo abu a karɓa da hannu biyu, a zo a jarraba, kada a riƙa ajiye abu, a jarraba a ga muhimmancin abu sannan a kafa ajiye insha Allah rabbi ta'ala. Da ƙaramin almajirin ku Abubakar Muhammad, in wanda yake neman ƙarin bayani ko tambaya akan abun da bai gane ba ya iya tuntuɓar al'amura kamar haka 07080985580. Masha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.